Ce yaushe ne aka kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Wannan ƙungiya an kafa ta 6. Wannan a lokacin da aka kafa wannan ƙungiya kenan.
Wato ke haka yake. Kuma shugaba, ko za ka fahimtar da jama'a menene muhimmancin wannan ƙungiyar, kafa wannan ƙungiyar?
To, ko da yake kana tambaya na muhimmancinta, a kullum wanda ya san martaban abu shi ya san muhimmancinsa.
Na'am.
Sai dai in gaya maka manufanta ko kuma maksudin kafata.
Na'am.
Abin da ya sa mun ka kafa ta don mu sami almajirai da musulmai waɗanda suke son raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su haɗa kai don su tashi tsaye su yi kiran mutane zuwa bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Alkur'ani da hadisai da bayanin da mun ka samu a cikin littattafan fiqhu, mu karantar da musulmai yadda za a bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba tare da an wuce shi ba. Wannan shi as sunna. To wannan shine manufan kafa wannan ƙungiya.
Na'am. To mun gode ƙwarai gaske, shugaba. Jama'a masu kallon mu, muna dai fata mun gane abin da yake wannan ƙungiya lokacin da aka kafa ta da kuma muhimmancin ko kuma manufan kafa wannan ƙungiyar. Tambaya ta gaba a nan, an ce ƙungiyar na kiran musulmai kafurai. Ko haka gaskiya ce, shugaba?
To, wannan ko da yaushe aka tambaye ni wannan tambaya nakan yi murna ƙwarai. Don watakila a bayanin da zan yi ko ya rage mummunan fahimta da aka yi ma ƙungiyar. Da yawa mutane suke ce kungiyan masu wa'azin suna kafirta mutane. Kullum ce su ce suna zagin mutane, suna kafirta mutane. Wannan shine kalmomin da suke fita a bakin mutane. To amma ni na sani ana faɗan maganan ne don a ƙi sauraron wannan ƙungiya. Don in ba suna ɓata wannan ƙungiya ba, mutane za su ce za su saurari wannan ƙungiya. In sun saurari wannan ƙungiya, za su ji wannan ƙungiya tana cewa a bautata ma Allah da abin da ya aiko annabinsa da shi. To kaga a nan za a ce, "Ah, ai gaskiya ne suke faɗi." Don haka ne su waɗanda sun ka wuce har su abin nan bautansu ya wuce abin da Annabi ya zo da shi, kaga asirinsu zai tonu. To gwamma su tsare hanya da cewa kungiyan tana kafirta mutane. Ba wanda ya sai kafirta wani, sai dai mutum aikinsa ya kafirta shi. Dama addinin Musulunci, kamar yanzu misalin, sai na ce jiya na sami wahayi, na sami aike daga Allah. Allah ya aiko mani a jiya, na sami wannan saƙon. To kaga wani aiki ne daban a cikin addinin Musulunci. Don Allah ya ce ya rufe aike da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ne wanda duk ya ce ya sami aike, kamar ya karyata wannan faɗin Allah da cewa Annabi khatimun nabiyyin, wato ciko ne na annabawa, daga kansa wani ba zai sami labari daga Allah ba. Sai na zo na ce jiya na samu. To kaga a nan na karyata Allah. To ba karyata Allah kawai ba, Annabi ma in ka karyata shi, mutum ya kafirta. Don Annabi ya ce, "Man kadhiba alayya falyatabawwa maq'adahu fin nar." Wanda duk ya yanka mani karya, ya shirya zamansa a wuta. To kuma Allah yana cewa, "Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba." Wane ne fi zalunci kamar wanda ya shirga karya ma Allah? Don haka ne sai mu ce to, in ka duba babu ridda a cikin Mukhtasar, sai aka ce kowa ya ce ya sami wani aike daga Allah bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ridda barin addinin Musulunci. To sai mu ce meye ridda a cikin addinin Musulunci? In ka karanta Izziya, Sai ce ridda shine kufrul muslim, musulmi ya kafirce. To don haka mutum ba shi zama kafiri sai dai aikinsa ya kafirta shi, amma ba mai ce ma wani kafiri. Don haka ne wannan kila a taƙaice, wato in ka karanta Izziya an ce ar-ridda shine kufrul muslim, wanda ya ridda musulmi ne ya kafirce. To watakila in ƙungiyar Izala ta karanta wannan za a ce to kun ji tana kafirta mutane, alhalin kuwa ba haka ba ne. Akwai kitabun ridda a cikin Muhtasar. In an karanta shi za a samu abin da ke sa mutum ya ridda. Ridda kuwa kafirci ne, fita Islam. Waɗannan abin da ƙungiyar Izala take bayani ke, in kai aiki kaza yana fidda kai addinin musulunci, yana mai da kai riddadde, shikenan. Ina jin an fahimci wannan a taƙaice.
Haka yake, mun gode ƙwarai. To ko shugaba za ka yi wa jama'a bayani akan kalima ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna? Don wasu kakan tambaye su menene ma'anar Izala, wani ma bai san abin da ake nufi da Izala ba. Ko za a yi raɗin suna ya nuna farin ciki da sauransu, ko kuma wani abu ya dame shi ya rubuta ayar Alƙur'ani akan allo ya sha, ko kuma ya rubuta ayar Alƙur'ani ko wani abu dai haka dangane ga sunan Allah a takarda ya naɗa ta saboda ta zama kari ne gare shi. To wannan kuma menene matsayinsa daga cikin sahabban Annabi da kuma ainihin shi Annabi kansa, akwai wanda ya taɓa yi haka? To don wasu jama'a sukan ce Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, duk mutumin da suka ga da laya ko kuma yana rubutu ya sha sauransu, wannan ya zama kafuri. To tambaya da na yi maka ɗazu kenan kan, na'am.
To, alhamdulillah, wannan tambaya ma su'alun wajih. Wato, kamar yadda ka bayyana, abin da duk Annabi bai zo da shi ba, in an iske shi a cikin addinin Musulunci, bidi'a ake kiransa.
Na'am.
To amma waɗansu mutane masu mukabara sukan ce, to ashe ai rediyo ma bidi'a ne, mota ma bidi'a ne. To waɗannan muna ajiye su daban.
Na'am.
Don kada gobe wani ya zo ya ce, to Annabi ya zo da mota ne ko ya zo da rediyo ne? Waɗannan mun gane waɗannan masu mukabara ne. Don Annabi yana ce, antum a'lamu bi umuri duniyakum. Ya ce ci gaba irin na duniya kun fi kowa sani a kayi, kuna iya ci gaba yadda duk ci gaban ya kai. Don haka ne ashe rediyo ba za ka ce addini ba, mota ba za ka kira shi addini ba. Kullum abin da ake kira bidi'a, abin da ake cusawa cikin addinin Musulunci wanda ba addini ba, amma jahilai suna ganin sa addini ne ko da yaushe. Don haka ne a ce daga cikin waɗanda ka ambata ɗin nan akwai waɗanda suke bidi'o'i, ko da yake tambayoyin wato warware su zai ɗauke mu dogon lokaci.
Na'am.
Don haka ne iyaka sai dai in faɗe su a taƙaice kawai. Alal hakika shi jahili bai da yadda zai bincika ya gane cewa shin shan rubutu addini ne ko ba addini ba. Iyaka abin da ya ɗauka addini ne kawai kada, ba iya gane cewa waɗansu ne suka ƙago abin. Don menene? Don za a ce masa ai Alkur'ani ne, Alkur'ani baya faɗuwa a ƙasa. To alal hakika wanda aka kawo masa Alkur'anin bai taɓa sha ba, bai taɓa ce a rubuta kuma a sha ba, bai taɓa gani ana rubutawa ana sha ya yi ciw ba. Ƙarshe in ka duba Jami'u Sagir, juzu'i na 2, harfu sin, shafi na 56, Annabi ya ambaci sharru aqwamin, ya ce akwai mugayen mutane waɗanda za su zo ba'adi bayana. Ya ce yashribuna alqur'ana ka shurbikumul labana, za su zo suna shan Alkur'ani kamar yadda kuke shan madara. To kaga a nan shan rubutu bai da asali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ya yi magana a kai. Wani ma yakan ce in bai ga anda aka ce an hana ba, shi ba zai bari ba. Ko da yake ba daga tanan kawai ake fahimtar Islam ba. Kullum ana fahimtar Islam ga hadisi na farko, tukun hadisi na biyu, tukun hadisi na uku. Hadisi na farko shine ayyukan Annabi. Hadisi na biyu shine batutuwan Annabi. Hadisi na uku shine abin da Annabi ya gani, takrirat kenan ake kiransu. To shi aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sha ba, bai taɓa umurta ba, bai taɓa gani wani ya sha ya bar ya ƙyale shi ba. Kai ƙarshe har ya ba da labarin sharru aqwamin za su zo suna sha.
Amma duk da haka muna shan rigima da mutane suna ce ana sha. Kuma har yanzu shan rubutu ba zai taimaka ma ɗan adam komai ba. Don menene? Allah ya saukar da Alkur'ani don ya zamo administration, wato tsarin rayuwar ɗan adam, shari'a, sanin zamantakewa, abubba da yawa. Alkur'ani yana warakar da ciwo wanda yake cikin zuciya, shine munafunci, ha'inci, hasada, zina, kafirci da shauransu. Abinda Alkur'ani yake jinya kenan. To, waɗannan abubuwa, alal hakiya na sani malamai masu rubutun sha ba za su ji daɗin wannan magana ba. Kuma mai faɗan gaskiya baya jiran wani ya ji daɗi, ko ya ji daɗi ko kada ya ji daɗi, haka abin yake. Don Annabi da ya zo jinya in na jiki ne, ya yi amfani da itace. Taron suna, ba mu riga Annabi haihuwa ba. Annabi ya haihu sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa sun haihu, sai mu jira meye suka yi. In mu musulmai ne, ba za mu ƙago ba. Wanda duk wanda ya ce man shazza anil haqqi shazza ilan nar, wanda ya bauɗe ya bar gaskiya, to lallai ya bauɗe komawa ga wuta.
Wal iyazu billah.
Don menene? Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haihu, an karanta yadda Annabi yake suna. Kowa ya karanta Bukhari a Kitabul Aqiqa zai iske yadda Annabi ya yi suna. To sai ya ce ya sani Annabi bai tara mutane ba, bai yi kaza kaza ba. Abinda Annabi ya yi, yanka, ya sa an yi aski ma yaro, an sa ma yaro suna, amma bai kira kowa ba. To amma ai bai ce kada a yi ba. Kaga wannan kuskure kenan. Wai bai ce kada a yi ba. Wannan mahalli ne na hadisai na farko, shine af'alun nabiyyi. Tunda in Annabi ya aikata wani aiki, to rashin yinsa shine ya hana. Wanda ya aikata nan shine umurni wanda yake a aikace. To don haka ne duk littattafan duniya na fuqaha'u babu wanda zai ce maka addinin Musulunci yana so a taru a raɗa suna. Addinin Musulunci ya yadda a raɗa suna, amma bai yadda a taru a raɗa suna ba, ka gayyato waɗansu mutane. Don haka ne in ka duba cikin abin nan a Muhtasar, kana duba yana cewa an ki sanya abin nan suna walima lijtima'in nas, don kada mutane su taru, wato sabila da taron mutane shi yasa aka ki. Kuma in ka ce za ka dafa abinci, addinin Musulunci baya tsare ka ya ce don me ba za ka dafa abinci, amma don me ba za ka kai ma masu ci din a gidansu ba? Don me za ka kira su a gidanka don kai bidiya? To wannan taron su don raɗa suna bidiya ne. Amma jahili ba shi ganewa sai malami. Malami ko ba wanda yake son gaskiya ba, ba shi bayyanawa don yana amfani a jikin wannan abin. To don haka ne Izala, ina so in ce maka Izala ba tana ce maka kafiri ne wanda ya yi haka ba, tana ce maka wanda ya yi haka duka ya fita Islam gaba ɗaya. Don mene? Ba haka Islam ya zo da tsarin suna ba. Don haka ne matsalan rubutu da matsalan taron suna, ina jin su ne ka tambaya. To wannan ga yadda suke, kamar yadda na yi bayani a taƙaice.
Haka yake. To shugaba, a taƙaice, mutumin da yake, abin da yake damun wasu 'yan uwanmu a yadda muke ji mu musamman masu aiki a gidajen talabijin da kuma gidajen rediyo, wato shine mutum wanda yake ya yarda da kalimatu shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya san cewa babu sarki mai abin bautawa sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah. Yana yin sallah, yana fidda zakka, in yana da dukiya da za ta kai shi aikin hajji ya je ya yi da dai sauransu. To kuma ya aikata haka, mun ji kuma bayani da ka ba mu cewa lallai Annabi bai aikata ba, bai tara mutane saboda wato a yi walima ta suna da sauransu ba. To su abin da yake damun su, faɗin mutumin da yake aikata haka ya zama kafuri. Ko haka ɗin nan gaskiya ce?
To, wato kullum mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, abin da za a ce to wannan mutum ya faɗi imani a bakinsa, abin da ya rage aikinsa ya gaskata shi. To sai muka ga ya je ya yi sallah, ya yi azumi, ya je haji, zakka ya kama shi ya ba da. Haka ne ko?
Na'am.
Sai muka ga kuma har yanzu ya je kabari yana roko ya sami wani abu.
Ko yana roƙon wani mutum ya bashi wani abu, ko yana neman abin nan tsani da wani mutum tsakaninsa da Allah, to kalmansa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta warware. Don menene? Don Annabi yana ce fa izasta anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako, nemi shi ga Allah. To sai ya je yana ce abin nan, shehu ka agaje ni. To farko a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce babu wurin mafaka, babu wanda zai agaje ka sai Allah, kuma da dukkan komi ga Allah. Don haka ku bautata ma Allah kawai. Shine Allahumma la manja wala malja illa ilaika. Allah ce ba wajen ku, Annabi ya ce ya Allah, ba wurin kuɓuta, ba wajen fakewa sai wajenka. Don haka Annabi ya kashe cewa wani zai je wajen wani ya nemi sababi ko ya nemi tawassuli ko ya nemi falala ga hannun wannan wanda duk bayan ya ce la ilaha illallah. Don yanzu la ilaha illallah, wato kaga ya tara adatul kasr wal maksur wa maksurun alaihi. Don haka ne ba yadda wani zai shigo a wajen, sai je shigar da wani, to shikenan kalmar la ilaha illallah ta warware a bakinsa, aikinsa ya bashi. Don haka ne wannan ya kafirta, don ya ridda. Ridda kuwa shine kufrul muslim.
Na'am. To shugaba, menene matsayin wannan ƙungiya a Jama'atu Nasril Islam?
Aha, wannan ƙungiya alal hakika constitution ɗinta da Jama'atu Nasril Islam ɗaya ne. Me constitution ɗinta? Shine Alkur'ani da hadisi da littattafai na Ahlus Sunna. In ka duba ka karanta constitution na Jama'atu Nasrullah, sun yi alkawali ba za su yi aiki sai da wannan, ba za su yi kira kuma sai da wannan. To haka kuma kungiyan Izala babu bambanci. Don haka daga nan Jama'atu Nasril Islam ita ce ta haifi kungiyan Izala. Bayan ta haifi kungiyan Izala, kakan ga abin nan, wani yakan haifi ɗa daga baya gidan, in ma ɗan ne ya lalace, in ma uban ya lalace. To a nan lokacin da aka ce constitution ta Jama'atu Nasril Islam shine Alkur'ani da hadisi da kutubul fiqh, to sai aka ɗauko wanda baya aiki da waɗannan aka ce to shine zai jagorancin kungiyan Jama'atu Nasril Islam. To kaga a nan constitution ɗinta na zama daban, shi yana nasa aikin daban. To don haka ne Jama'atu Nasril Islam sai ta zama akwai waɗanda suka yarda da constitution ɗinta na asali, akwai waɗanda ba su yarda da shi ba, sai dai su nemi tabarruki ko su nemi istingasa ga wani ko kuma isti'ana ga wani ko su riƙa neman ceto ga wani wanda yake walillahi shafa'atu jami'a. Don haka ne sai Jama'atu Nasril Islam ta garwaya, akwai yan bidi'a, akwai mushrikai, akwai ahlus sunna. Don haka ne ashe dangane ƙungiyar Izala da Jama'atu, duk ahlus sunnan da suke Jama'atu, ƙungiyar Izala tana tare da su, amma wanda suke ba ahlus sunna ba ta tare da su. Bu'dal mashriqi wal magharibi, nisa tsakanin su kamar mafita da mafada. Don haka ne a ce gefe kaɗan ya ƙungiyar Izala take dangantaka da Jama'atu ta wajen constitution nasu na yadda da Alkur'ani da hadisi, da ta wajen waɗanda suke aikatawa, kamar in za su yi wa'azi su yi kira bi Alkur'ani da hadisi, amma ba ta dangi da waɗanda ba su yarda da waɗannan ba. Don haka ne ba ka ganin ƙungiya wanda take da abin mamaki irin Jama'atu. Don menene? Wato zammun menene wa matun wa zatu shay'i wahida, wato ga yabo ga zagi amma a jiki guda. Haka Jama'atu take. Don haka ne dangane mu da ita dangane yana da rauni ƙwarai, don waɗanda suke ahlus sunna ɗin nan kalilun mahum.
Haka yake. To da yake akwai mu da ɗan sauran lokaci kaɗan haka, ko akwai irin wannan ƙungiyar a wata ƙasa?
To farko abinda nake fahimta, kullum ƙungiya ta addini ba tana kwaikwayon wata ƙungiya ba ne, tana da wani littafi wanda ita take lura da shi. Kungiyan Izala ba ta taɓa sanin ko akwai wata ƙungiya irin wannan ba, sai dai ta sani akwai Alkur'ani a wajenta, akwai hadisai. To wannan daga nan ita kome da kome nata ya fito, a nan kuma zai koma.
Haka yake. To.
Mun gode ƙwarai da gaske, shugaba.
Ahlan wa sahlan.
To jama'a, duka-duka abin da muka samo muku kenan dangane ga wannan ƙungiya da kuka sani ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kuma mun yi hira ne tare da shugaban malamai masu wa'azi na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda kuma yake a Shehu Ismail Idris. A Sheikh, mun gode ƙwarai da gaske.
Shukran.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hatta naltaqiya marratan ukhra fil usbu' al-qadim insha Allah.
Narju zalik.